الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kawo wannan dare na Talata, 4 ga watan Jumada al-Akhirah, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 1447, wanda ya yi daidai ga 25 ga watan 11, 2025, don ci gaba da darasi na Riyadus Salihin, wanda har yanzu dai muna tare da hadithin nan na Ka'ab, ko kuma na mutanen nan guda uku wanda suka yi jinkiri ba su je yaƙi na Tabuka ba, wanda aka jinkirtar da lamarinsu, wanda Annabi ya hana a yi masu magana. Mun kawo wurin da albishir ya zo masu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tubansu, wanda Ka'ab ya ce ya zo ya tarda Annabi sallallahu alaihi wasallama, fuskar shi tana kyalkyale, yana farin ciki saboda Allah ya karɓi tuba na waɗannan bayin Allah waɗanda suka yi gaskiya. A lokacin ne saboda jin daɗi shi Ka'ab ɗin ya ce, qultu ya Rasulullah, inna min taubati an akhla'a an khali'a min mali. Yana daga cikin cikar tuba na an khali'a, in fita, min mali, daga dukiyata, in zare dukiyata daga gare ni, daga mallakata, in ba da ta sadaqatan ila Allah wa rasulihi wa ila rasulihi. Kenan cikar tuba na dukiyata gaba ɗaya in cire ta in ba da ta ga Allah, ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أمسك عليك بعض مالك فهو خير لك. Sai Annabi ya ce, ka riƙe wasu daga cikin dukiyarka, kan ka ɗauke ta ka ba da duka, wannan shi ya fi zame maka alkhairi. A nan kuna ga jin daɗi yasa zai yi wani alwashi na daban na ya ɗauki dukiyar shi wanda ya mallaka ya ba da saboda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tuban shi. Wannan ma yana ƙara bambanta mu da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kadibi, an hana a yi masu magana, yaƙi ne kawai suka ƙi zuwa. Kadiba yadda abu ya girmama, kadiba halin da suka shiga ciki. A ƙarshe kadiba wannan abu da ya bayyana cewa sun saba ma Allah ciki, ji girman da suka ɗauke shi da shi, wanda ya kai in ya zama da Allah ya yafe masu, ɗaya daga ciki zai hidda dukiyar shi gaba ɗaya wadda ya mallaka ya ba da saboda jin daɗin cewa Allah ya karɓi tubansu. Wannan yana nuna yadda sahabban Annabi ke ganin girman laifi. Saɓanin mu, mutum zai zo da abin da inda za a maida shi wani abu a ɗiga shi a ruwa na teku na duniya da zai gurɓata ta, amma ba abin da ya kwankan shi, ba ruwan shi. Don haka wani daga cikin magabata ya ce, Wasu ababe wanda kuke aikatawa ba tare da kun ga su bakin wani abu ba, mu taron sahabban Annabi muna ganin su manya-manyan alaifuhuka ne wanda suna iya hallaka mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ji ya ce zai cire dukiyar shi duka ibada sadaka, Annabi ya ce ka riƙe, amsik alaika ba'd malika fa huwa khairun lak. Riƙe wani daga cikin dukiyarka, wasu wani yanki daga cikin dukiyarka, fa huwa khairun lak, wannan shi yafi zame maka alkhairi. Kenan bai halitta mutum ya ɗauki dukiyar shi gaba ɗaya ya ba da, shi ya zauna ya ce ya dogara ga Allah. Kun ji hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da ya ce zai ba da sadakar dukiyar shi gaba ɗaya saboda bai da diya wadda za ta gade shi, ko kuma zai ba da biyun uku, zai ba da biyun uku bi sulusai mali. Annabi ce a, ya ce rabi fa, ya ce a, ya ce ɗayan uku fa, Annabi ya ce ko shi yayi yawa. Yace ka bar iyalanka suna wadace shi yafi ka bar su suna talauci suna tara mutane hannu. To wannan darasi ne, ba wai wajen ɓangaren ka cire dukiyar ka ba da ba, a'a, in Allah yana baka yi ƙoƙari ka aje dan gobe, kai ya zama na abu yana shigo ka kana buɗe hanyoyi na shagali, duk abin da ya zo ka ci ka canye. In kasuwa kake yi kana samu, amma baka yi wasu turaku wanda za su zamowa dan gobe ba, wanda ko da wani abu ya gitto za a iya magance shi. In rashin lafiya ta zo, in tsufa ya zo, za ka iya wannan abu wanda ka aje wani lokaci. Nan dai Annabi ya ce amsik alaika ba'd malika fa huwa khairul lak. Kenan ajiya wanda ko da ba ka iyawa wani lokaci, ba ka iya tashi, ba ka da lafiya, wannan abu da Allah ya sa ka aje lokacin yalwa zai iya yi amfane ka. Ba a watsar da kuɗi gaba ɗaya, ko da da sunan sadaka ne. Ba a ci a canye. Dan kasuwa yana samu ya rinka buɗe hanyoyin shagali wanda za su hana ya aje wani abu, wannan kuskure ne. Amsik alayka ba'd malika fa huwa khairul lak. Ma'aikaci yana cikin aiki sai ya zamana ya buɗe hanyoyi na shagali, sai ya yi ya ƙare aikin, kuma akwai lokacin da zai je ya zanna ba aikin, ga bukatu sun taso, ga jiki ya yi rauni, ga lafiya ta yi karanci, sai kuma a koma cikin halin kakanikayi. Amsik alaika ba'd malika fa huwa khairul lak. Rike aje wani yanki daga cikin dukiyarka, shi yafi zama maka alkhairi. Fa qultu inni umsiku sahmi alladhi bi Khaybar. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba dukkan dukiyar da zan ɗauka in ba da ba, akwai wani kaso wanda aka yanke mani, wata gona wadda take a Khaybar, kenan zan riƙe in rinka amfani da abin da zai shigo mani daga gare ta. Wa qultu ya Rasulullah, inna Allah ta'ala innama anjani bisidqi. Yace ya ma'aikin Allah, ba wani abin da ya tseratar da ni, yasa Allah ya tseratar da ni daga bala'i na fushin Allah da fushin ma'aiki da na fada, ba abin da ya tseratar da ni sai gaskiya. Wa inna min taubati, yana daga cikin tuba na, ba ma kuɗi nawa wanda zan ɗauka in ba da ba, Allah uhadditha illa sidqa ma qatit. Yana daga cikin tuba na ya zama na har abada ba zan ƙara faɗan wani abu ba Sai na gaskiya. Ma baqitu, muddum ina nan, muddum na yi saura, muddum ina da rayuwa, ba zan faɗi wani abu ba sai wanda yake gaskiya ne. Ƙarya ba za a ƙara jinta ba ga bakina. Fa wallahi ma alimtu ahadan min almuslimina. Ka'ab, Ubay wala Ka'ab? Wa Ka'ab aw Ubay? Ka'ab ya ce, wallahi ban san wani mutum ba wanda Allah ya jarabta. Ma alimtu ahadan min almuslimin ibtalahu Allah ta'ala fi sidq alhadith منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن مما ابتلاني الله تعالى. Ban samu wani mutum ba wanda Allah ya jarabta da dole sai ya yi gaskiya tun da na faɗa ma annabi haka, kamar yadda Allah ya jarabce ni da na lizimta ma kaina sai na yi gaskiya. Wallahi ma ta'ammadtu kizbatan منذ قلت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومي هذا. Tun da na faɗa ma annabi wannan, na ɗaukan mai alkawari na gaskiya, wallahi ban taɓa yin ƙarya da gangan ba. To wannan shine daimoma, mutum ya zama da ya dawwama akan abin da ya alƙawarta ma kanshi. Wannan zaka same shi daga yawa daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. In annabi ya ɗaukan masu alƙawari shikenan. Wani annabi zai ce mashi, wa Allah tas'alan nasa shay'a, kakka tambayi mutane komi. Sai ya zama na bulala za ta iya faɗowa daga kan abin hawan shi, ba zai ce ma wani mi ko mani ita ba, saboda ya ma annabi alkawari na ba zai roki kowa komi ba. Wannan zai ma annabi alkawari cewa zai ma musulmi nasiha, bi ma'ana in ya ga alkhairi ga musulmi zai faɗe shi gare shi, in ya ga sharri ga musulmi zai faɗa mashi ga sharri na. Ya kai matuƙa wajen wannan, in ya saida maka abu, wai nasihar da zai maka saboda ya ma annabi alkawari, ya ce kai wanda muka yi cinikin nan da kai, kuɗin nan da na baka, abin nan da na baka, kuɗi da na baka, na karɓi abin da na saya gare ka, abin nan da na saya ya fiye mani kuɗin, don haka na baka kuɗin na karɓi abinka. Bi ma'ana na maka nasiha don ka san na fi san abin nan naka wanda na saya akan kuɗi da ke ga hannuna, don komi ya zamo a fili, don ya zamo ya ma musulmi nasiha, bai koye mashi wani abu ba. To a nan kana gani ya ce bai taɓa yin karya ba, ya ɗaukan ma kanshi alkawari na cewa ba zai yi karya ba, tun daga nan kuma ya bar karya gaba ɗaya. Wa inni la arju an yahfazani Allah ta'ala fi ma baqi, ina ƙauna Allah madaukakin sarki ya tsare ni cikin abin da ya mana saura na rayuwa. Qala fa anzala Allah ta'ala laqad taba Allah 'ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-'usra hatta balagha innahu bihim ra'ufur rahim. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wannan ayoyi suka sauka cewa Allah tabbas ya yi tuba alal nabiyyi, ya karɓi tuban annabi, wal muhajirin wal ansar, da man da suka yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, da kuma mutanen Madinan kansu, alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra, wanda suka bi annabi cikin lokaci wanda yake mai tsanani. Sai da ya kai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama dabino ɗaya suna raba su tsakaninsu, dabba guda mutum 10 zai hau, wannan ya sauka, wannan ya hau, wannan ya sauka, haka aka je wajen wannan yaƙi na Tabuka. Ga ya kilo 1000 kenan. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan hali da ake ciki sa'atul usra, lokaci wanda yake na tsananin rayuwa. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Bayan zukatan wasu daga cikin su ya nemi ya karkata cikin abin da bai kamata ba, sannan Allah madaukakin sarki ya karɓi tuban su, innahu bihim ra'ufur rahim. Dan Allah madaukakin sarki mai tsananin tausayi ne, shine ra'uf rahim, kuma mai jin kai ne. Wa ala thalathati alladhina khulifu, kuma Allah ya karɓi tuba na al-thalathati alladhina khulifu, waɗannan guda uku wanda aka jinkirtar da lamarinsu, wanda suka yi jinkiri ba su je yaƙi ba, wanda annabi ya ma hana a yi masu magana, su ma Allah ya karɓi tubansu. Hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, har lokacin da ƙasa ta masu kunci tare da yalwa ta ƙasa ɗin. Mutum ya ji duniya ta mai kunci, ya rasa inda zai shiga, saboda annabi ya hana masu magana, sun shiga mawuyacin hali. Daqat alaihi al-ardu bima rahabat, wannan ana kawo shi ne kinaya akan wanda duniya ta makunci tare da yalwa ta duniya. In ya shiga cikin wani hali sai ya ji duniyar duka ta mashi kunci, shi da daqat ta yi kunci, al-ardu daqat, ƙasa ta yi kunci, bima rahabat, tare da yalwa da ke da ƙasa. Wa daqat alaihim anfusuhum, shine wannan ayar da bai kawo din ba, a cika makin ayar da bai kawo ba. Wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah, rayukan su suka masu kunci, wa dhannu, suka tabbatar da an la malja'a min Allah illa ilayhi, suka tabbatar da ba wata mafaka wadda mutum zai guje ma Allah madaukakin sarki sai dai in ya nemi mafaka zuwa ga Allah. In ya zama da ka bar abin da Allah ke so, ba wata mafaka wadda za ka zuwa ka fake ka samu sa'ida a rayuwa illa ilaihi, sai dai in gudu kai ka je zuwa ga Allah, a lokacin nan ne za ka samu mafaka wadda za ta tserar da kai. Thumma taba alaihim liyatubu, sai Allah madaukakin sarki ya buɗe masu hanya ta yin tuba dan Allah ya karɓi tubansu. Inna Allah huwa tawwabur rahim, dan Allah madaukakin sarki mai yawan karɓan tuba ne kuma mai tausayin bayan shi ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku kiyaye Allah, ku tsoraci Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku zamo daga cikin masu gaskiya. Shine a nan da ya ce bima rahubat, sai ya dakata, sai ya ce hatta balagha, har ya kai wannan wuri. Qala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce, wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu ba'da idh hadani Allahu lil Islam a'zama fi nafsi Min sidqi Rasulullah. Yace wallahi ba wata ni'ima wadda Allah ya mani bayan shiryar da ni da musulunci da akan musulunci da yayi, wadda ni'imar ta kai gaskata gaskiya da nama annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wata ni'ima, wallahi ma an'ama Allahu alayya, Allah bai mani wata ni'ima ba, min ni'matin, na daga wata ni'ima, qattu, tun farkon lokaci, ba'da idh hadani Allahu lil Islam, bayan Allah ya shiryar da ni da musulunci, ba wata ni'ima wadda take a'azama, wadda tafi girma, fi nafsi, a gare ni a cikin raina, min sidqi Rasulullahi, min sidqi, da yin gaskiya da na yi ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Allah akuna kadabtu, da ban zamo na ma annabi ƙarya ba. Fa uhlak, a halakar da ni. Haka yake wajen ku? Ya yake rubuce wajen ku? Ko fa ahlik, ko in hallaka. Fa uhlak, a halakar da ni. Fa ahlik, in hallaka, kama halaka alladhina kadhabu, kamar yadda waɗanda suka yi ƙarya suka hallaka. Qala inna Allah ta'ala qala lil ladina kadhabu hina anzala al-wahya sharra ma qala li ahadin. Dan Allah madaukakin sarki da ya tashi saukar da wahayi ya faɗi mummunan abin da ya faɗa wa wani mutum. Faqala Allah ta'ala sayahlifuna lakum, sayahlifuna billahi lakum sayahlifuna lakum idan qalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijis. Da sannu in sun dawo za su rinka yi maku rantsuwa, idan qalabtum ilayhim, in kuka juyo kuka dawo gare su, litu'ridu anhum, dan ku kauda kai daga barin su, ku ƙyale su. Allah ya ce fa'aridu anhum innahum rijis, ku kauda kai ku bar su, innahum rijis, su kazanta ne. Wa ma'wahum jahannamu, makomansu mafakarsu shine wutar jahannam. Jaza'an bima kanu yaksibun, kuma wutar nan za ta zamo sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa. Yahlifuna lakum litardaw anhum, za su rinka yi maku rantsuwa dan ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, in ma kun yarda da su, fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin, Allah dai bai yarda ga mutane wanda suke fasikai. Kenan in suka zo suka ma annabi ƙarya, annabi ya yarda da su, to in annabin ma ya yarda da su, sahabban annabi sun yarda da su, to fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin, Allah bai yarda ga mutane wanda suke fasikai. Aina wannan fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin, wannan aya ita ke nuna yarda da Allah ya masahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yarda ce wadda take ba ta sauyawa. Muna maimaitawa, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, su sahabban annabi kenan, ya yarda da su, sun yarda da shi. Wannan aya ta nuna Allah bai yarda da mutum wanda yake lalatacce, saboda rashin sani na ɗan adam, kai wanda ba Allah ba, shi ke sa ka ɗauki mutum wanda yake mayaudari ne ka yarda da shi, ka ɗauki mutum marar gaskiya ka yarda da shi, kamun rashin gaskiyar shi ya bayyana gare ka. To amma Allah Maɗaukakin sarki ba abin da ke boyuwa gare shi, abin da ma ba a yi ba ya san inda an yi shi yaya zai kasancewa. To.
Don haka Allah bai yarda da mutane wanda suke fasikai. Yan Shi'a wanda ke cewa sahabban Annabi sun yi ridda, wannan aya tana ƙaryatar da su. Nan kamar suna cewa Allahu radiya anil qawmi fasiqin, kamar suna cewa Allah ya yarda ga mutane wanda suke fasikai ne. Alqur'ani ya faɗa maku radiyallahu anhum wa radu anhu. Sannan dan Shi'a ya zo ya ce dukka sun yi ridda sai ƴan ƙwarori. Shin Allah za mu gaskatawa ko kuma ɗan Shi'a? To in suna ganin cewa a ai yana yiwa wannan da suke cewa laqad radiyallahu anil mu'minina ay idh yubayyi'una, ai Allah ya yarda da su a wannan lokacin da suke ma Annabi mubaya'a, kenan ba daga baya ba. To Allah tun farko yana kallon zukata, bai yarda da mutumin da ya san cewa nan gaba zai zama lalatacce. Shine abin da aya ke nunawa, shine ke tabbatar masahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yarda wadda Allah ya riga ya yi gare su. Qala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce, kunna khullifna ayyuha thalatha an amri ulaika alladhina qabila minhum rasulullah. Yani mu an jinkirtar da lamarinmu, an jinkirtar da lamarinmu daga waɗanda Annabi ya karɓi uzurinsu, hina halafu da lokacin da suka rinka rantsuwa ga Annabi, fa baya'ahum wastaghfara lahum, sai Annabi ya masu mubaya'a, sai Annabi ya yi neman masu gafara. Wa arja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amrana, sai Annabi ya jinkirtar da lamarinmu. Mu da muka yi gaskiyan, Annabi bai karɓi ba, balle ya ce Allah ya fi muku, bai yi komi ba. Sai aka jinkirtar da lamarinmu hatta qada Allahu fihi bidhalik, har Allah yayi hukunci da abin da wannan aya ta kunsa. Qala Allah ta'ala wa 'ala thalathati alladhina khulifu. Allah ya karɓi tuba, yayyafiya ala thalathati alladhina khulifu, ga waɗannan guda uku waɗanda aka jinkirtar da lamarinsu. Walaysa alladhi zakara mimma khullifna takhallufuna anil ghazwi. Yace lokacin da Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu, ba ana nufin waɗanda aka jinkirtar da su ba, in ji Ka'ab, takhallufna anil ghazwi, takhallufuna anil ghazwi, ba wai jinkiri da muka yi ba mu je yaƙi ba shi ake nufi a nan. Wa innama huwa takhlifuhu iyana wa irja'uhu amrana. Annabi jinkiri da yayi bai karɓi tuban mu ba, wa irja'uhu da jinkirtawa da yayi ga al'amarin mu, amman halafa lahu wa i'tadara ilayhi. Kenan jinkiri da Annabi yayi bai yanke al'amari ba, shi ne ake nufi da takhlif din nashi. Wa i'tadara ilayhi fa qabila minhu. Waɗanda suka zo suka ma Annabi uzuri, suka ce ga abin da ya hana su zuwa, ga abin da ya hana su zuwa, Annabi ya karɓi uzurin su. Kenan da aka ce wa ala thalathati alladhina khulifu, Ka'ab yake cewa ba ana nufin khulifu wai jinkiri da muka yi wajen zuwa yaƙi ba, ai ba mu kadai ba ne, muna da yawa. Amma nan ana nufin waɗanda Annabi ya jinkirtar da lamarinsu, bai yi magana a kansu ba, su ne waɗannan waɗanda suka yi gaskiya ɗin. Wa fi riwayatin, wannan hadithi dai mai tsawo, ya ce a wata riwayan annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kharaja fi ghazwati Tabuk yawm al-khamis. Annabi ya fita zuwa yaƙi na Tabuka ranar Alhamis. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis. Annabi yana son fita ranar Alhamis. Wa fi riwayatin wa kana la yaqdumu min safarin illa naharan fi duha. Annabi bai dawowa daga tafiya Sai da rana da hantsi. Fa idza qadima bada'a bil masjidi fa salla fihi. In ya zo annabi daga tafiya, zai fara da masallaci ya sallaci raka'o'i guda biyu a cikin shi, thumma jalasa, sannan sai ya zauna. Wannan hadisi wasu malamai suka ce za a iya ɗiban hukunce-hukunce wanda za su iya kaiwa 100 a ciki, wasu su ce 40. In mutum zai bibi hadithi wannan na Ka'ab, zai ji abin mamaki da yawa. Yana kunshe da fiqhu mai yawa da ababe wanda ake ɗiba cikin wannan tafiya wadda ta taso, kuna gani mai tsawo ne. Na farko, yaƙi, muhimmancin shi da zuwan shi a wancan lokacin, yaƙi na musulunci na gaske, ba waɗanda ke fita da sunan yaƙi su tare musulmi su yi wani abu, wannan ba yaƙi ba ne. Wannan ke nuna muhimmancin shi. Wanda ke da dama ya tafi ya ƙi tafiya, wannan wani mugun abu ne na daban. Kuna ga lokacin da annabi ya je ya tambaya ina Ka'ab yake, wannan ke nuna annabi yana kula da sahabban shi. Lokacin da bai ga wani ba zai tambaya ina wane, ba ya zama da mutum sai ya daɗe ba ya nan ba sannan a iya sanin wai wane ba ya nan. Wannan duka suna nuna rashin kula ne, annabi ba haka yake ba, kuma annabawa ma sha'aninsu ba haka yake ba. Don haka Sulaiman ba wai mutum ba. Wa tafaqqada at-tayra fa qala ma li la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin. Da ya binciki tsuntsaye sai ce yaya ba da ganin hudhud, am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu azaban shadida. Yana bincike tsuntsaye, cikin tsuntsaye ma bai ga wani ba, ya ce ina hudhud yake. To haka annabi ya tambaya. Kuna gani wani mutum da ya zabura ya ce ga abin da ya hana ya zuwa, girman kai da kallon tufafin shi. Daga nan wani ya tashi ya ce a'a, mu ba mu san komi ba sai alkhairi tare da shi. Wannan yana nuna in ka ji an faɗi sharri ga ɗan uwanka musulmi, yi ƙoƙari ka kare wannan musulman. In ma baka san abin da abu ya faru a kan shi ba, ka ce ba abin da muka sani ga wani sai alkhairi. In baka sani ba kenan. In kuma ka san gaskiyar lamari, kana iya faɗan gaskiyar da ka sani wadda ke nuna saɓanin abin da shi mai faɗa ya faɗa. A yanzu ga mutum ya kawo cewa Ka'ab ɗin nan takama da kallon jikin shi da kayan shi ya hana shi zuwa. Tare da haka wani ya tashi ya ce a mu ba mu san komi gare shi ba sai alkhairi. To haka duk abin da mutum zai ji an dangana ga wani mutum wanda yake musulmi ne, in bai sani ba abin da zai ce mu dai ba mu san komi ga wani ba sai alkhairi. Haka Allah madaukakin sarki ya umarni mu'minai suka faɗa. ظن المؤمنون لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Kenan lokacin da za ku jin wani abu wanda ba mai kyau ba akan wani mutum musulmi, abin da ke wajibi muminai su rinka yi ma muminai ‘yan uwansu zato na alkhairi, su ce wannan ƙarya ne. Kun ji abin da ke asali shine ka ƙaryata. ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Kaga wannan aya ta nuna cewa kana iya ƙaryata abin da ma baka san cewa ƙaryar bace, saboda halin wanda aka dangana ma wannan abu shi. Ana fahimta dai. Yanzu lokacin da aka zargi Aisha, annabi kanshi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san menene ba.
Amma kuma Allah da ya tashi sai ya ce, da lokacin da mutane suka ji wannan fira ana yaɗawa, da su zaci alkhairi ga mu'minai mana. In sun zaci alkhairin su ƙaryata wannan magana. Kenan in ka ji sharri ga ɗan uwanka musulmi wanda ka san alkhairi tare da shi, to in ka ce ƙarya ce ba kai kuskure ba. Wannan daga baya in abu ya bayyana cewa gaskiya ne kaza wa kaza, to wannan wani abu ne. Wannan dai ka ƙaryata ɗin yana daga cikin cikamakin zaton alkhairi ga mu'mini. In aka ce wani kaza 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 kaza, ka ce wannan ƙari mu ba mu san komai sai alkhairi gare ba, ƙarya ne. To wannan ƙaryar da kace ba tare da ka sani ba, Allah bai kama ka da cewa ƙaryar nan da kai, bal shi aka umarce ka har zuwa lokacin da abu zai bayyana gare ka. Don haka wannan yayi kariya, annabi ya shiru, aka je aka yi aka ƙarike. Wannan yana nuna in abu na zo na alkhairi, yi ƙoƙari ka yi amfani da dama. In ka yarda lokaci ya kubce maka ga abin da ya kamata ka yi aiki da dama kake yin aiki da ita, to shi lokaci matsalar shi in ya wuce bai dawo. Ku diba Ubay, lokacin da annabi ya hamzartu zai tafi, ya kama hanya yake cewa bari in tashi in bi su. Har suka ƙara nisa, yana cewa zan bi su kan hanya. Akwai ma wani sahabin wanda annabi da ya ga wani doki yana tahowa ya ce Allah ya sa wani ne. Shi ma yana daga cikin wanda suka jinkiri, amma ya bi annabi da gaugawa. To da haka, idza habbat riyahuka faqtanimha fa inna li kulli khafiqatin sukun wa ma tadri sukun mata yakun. In da makka ta zo, ya amfani da ita. Kawan mai shiƙa ne wanda ke jiran iska ya zo ya sheƙe abin da yake sheƙawa. To da iska ya taso, yi aiki da dama, dan baka san lokacin da iskan nan zai kwanta ba. Sannan abin da ake ciki shine gaskiya. Gaskiya ta fi komi. Gaskiyan nan ita ce ke fidda mutum. Akwai wurare wanda aka halitta mutum ya yi ƙarya, kamar wurare guda uku. Su annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Yin ƙarya don gyara tsakanin musulmi da musulmi. Kana son ka gyara tsakanin wane da wane, sai ka faɗi wani abu wanda ba a yi shi ba, saboda abin da ke sa gaba ta ƙara ƙarfi, wani abun ɗan kaɗan ne za a yi, abin da ke ƙara haɓakar da shi, abin da ke ƙara ɗaga shi, shine ji da kai da na isa. Ɗan abu ne kaɗan, sai wane ce in dai ba shi ya bar magana ba zan mashi ba. Shi ma wancan sai ce yau gani yake ni zan koma in mai magana. Abu ne wanda bai kai kawo fa. To wannan sai sa gaba ta iya zamowa ila yawmiddin. To don haka da za kuma baitin tahaddi, kana ganin cewa yana son ya nuna mana ya isa, sai na nuna mashi na fi shi kaza, shi ma ya ce haka nan. Da kuma su'un zanni, kana ganin wannan mutum wanda wani abu ya shiga tsakaninka da shi makiyinka ne, yana nan yana kulle maka mugun abu cikin zuciya. To lokacin da aka faɗi wani abu na alkhairi, sai ka ji labarin cewa wannan ashe yanda nake tunani ba haka yake ɗauka ta ba. To wannan sai sa zuciyarka kai ma sai ta sabko. To don haka ya halitta mutum ya yi magana wadda ba a yi ba, wani na haɗu da wani, wallahi ba abin da yake faɗi kanka sai alkhairi. To wannan abu ya halitta.
Tsakanin miji da mata, mutum namiji ne ko mace, wani abu mai haɗari ya samu, in ya nuna ma matar shi ba haka ba saboda kiyaye aurensu, ko macen ta nuna ma mijinta ba haka ba saboda kiyaye aurensu, to wannan ya halitta. Ba mace ta zama makaryaciya ba, ta rinka ƙarya kamar yadda take sheƙa. In kayan miya ne sai an zabga maka sama ga abin da kake ya kamata. In fita ce sai an faɗi wani wuri wanda ba nan ba ne. Kawai ƙarya aikinta ne. To wannan namiji ne ko mace ke da irin wannan, annabi cewa yi mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, kuma da nihin yin ƙarya ɗin hatta yuktaba inda Allah kadhaba, kuma ƙaryan nan za ta kai shi zuwa wutar jahannam. Amma yanzu matsalar tana tafiya kan hanya, sai wani wanda ta taɓa sani sai ya haɗu da ita, ya bi ta yana yi mata magana, tana neman Allah ya sa ya shafa mata lahiya, wasu jarababbu ne, sai ya ci gaba yana biyarta. Tana cikin neman Allah ya raba ta da wannan bawan Allah mai biyarta, sai mijinta ya wuce ko kan mota ko ƙasa ko kan wani abin hawa, sai ga matar shi wani na biye da ita. In zai zo ya tambayi wannan matan, wane ne na gani tare da ke? Shin za ta ce tsohon saurayinta ne wanda ya taɓa santa? Kaga daga nan ko ɗiya nawa ne sai ta yi gidansu ko auren ya lalace, kuma aikin banza ne wannan wanda ya biyo ta ba komi ba ne, kuma ba ta yarda da biyar da yake mata ba. Amma kaga su'ul zanni dai qa'im. Dan haka kenan da za ta yi gaskiya nan wurin, to wannan ƙarshen auren su kenan. Kuma kun ga ba wani abu aka yi ba, ba tare da ta yarda ba. To a wannan lokacin inda za ta ce wani ɗan uwanta ne, shi kenan ɗan uwanta ne, musulmi ne. To a wannan lokacin ka gani shi kenan an hita daga wannan mugun abu na ɓacin aure, an hita daga watsar da ɗiya da abin da ya kama da haka. To irin wannan ake nufi, sai an kai matsaci ne bayan da za a yi, ko kuma wajen yaƙi. Yaƙi yaudara ne, za a iya faɗan abin da ba shi ba ne, saboda shi wannan kaza ba ɗin da kuke ji a cewa alkazibo, ba wai an haramta ta ba ne saboda ka zal ba. Haka sadaka asidku ɗin nan gaskiya ba wai an wajabta ba ta ba ne saboda sad dal qaf, a'a, saboda abin da ke tasowa ƙarƙashin ita ƙarya ɗin nan, ɓarnar da ke ciki, shi yasa aka haramta ta. Gaskiya ɗin nan saboda amfani da ke gare ta, shi yasa aka halitta ta, aka wajabta ta. To in ya zamana wannan zai kawo wancan, wancan zai kawo wannan, to a wannan lokacin riƙe wannan gaskiyar kuskure ko kuma kin wannan ƙarya sai zama kuskure. To don haka a wannan wurare addinin musulunci ya halitta yin ƙarya a irin wannan. Kuna ga yanda eba kewa ke da daɗi, ko ilimi kake nema, ƙur'ani ne, ilimin addini ne, ko ma mene ne, lokacin da za ka rinka samun waɗanda suke ƙarfafa ka, to ka fi jin daɗin yin wannan abu. Kadiba Ka'ab, baitin ya yi gaskiyan kuma ya san kimar yin gaskiyan, amma tare da haka sai ya tambaya, akwai cikin jama'a wanda ya yi irin gaskiya wadda na yi? Aka ce mashi ai akwai wasu mutane wanda ba kai ba. Ya ce to sun isan mani su zamo abin koyi na.
Wannan sai zamo ya ƙarfafa shi. To haka ɗan adam yake, yana da wahsha, shiga cikin kewa in ya samu kanshi shi kaɗai cikin abu. Amma ko mugun abu ne in ya zamana an haɗe ciki, to wannan yana sauƙi ga ɗan adam. Sai ya zamana kayan gona ba su yi kyau ba, kana ba da labari sai ka ji wani ya ce, ka ni ma wallahi ba sauƙi wannan shekara, ga abin da ya faru gare ni. Sai ka ji ka huce. Sai ya zama da ka tashi kana jin yunwa tun da safe baka ci abinci ba, hammare ce kana ambatawa, sai na gefen ka ce wallahi mu da dai lamarin haka take gare mu. Sai ka ji sauƙi sauƙi. Ka buga asara, kai ɗan kasuwa ne, sai ka ji wasu mutane suna faɗin asara wadda ta fita ka, sai ka ji wannan abin ya sauƙaƙa maka. To haka ɗan adam yake. Shine Khansa take cewa walaula kasratul baki na hauli ala ikhwanihim laqataltu nafsi. An yo yaki an kashe mata ƴan uwa, tace ba dan mutane da nake gani su ma an kashe masu ƴan uwansu ba sun yi haƙuri, tace da sai in kashe kaina. Kenan ganin su da nake sun yi haƙuri shi yasa nake koyi in yi haƙuri. Wannan ɗabi'a ta duniya kenan. To amma lahira in aka je kiyama ba wannan. Allah cewa yi walan yanfa'akumul yawma in zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. In kuka yi zalunci, in aka je lahira, kasancewa an rumbuɗa ku cikin wutar jahannam, wai ka kalli wannan shugabanka ne, ka kalli wannan dan uwanka ne cikin wuta, ka kalli wannan, wannan ba zai ɗebe maka kiwon komi ba. Ba kamar yadda duniya take ba, wadda yayyu azabar ba ta wuta ce ba. A ranar tashin alkiyama in mutum ya yarda ya shiga wuta, to wannan kun haɗu cikin ba zai amfanar da mutum komai ba, ba kamar duniya ba ne. Wannan yana nuna in mutum ya ma albishir za ka iya ɗaukar wani abu ka bashi. Ku diba Ubayi da aka yi mashi albishir, kayan jikin shi ya ɗauka ya ba da ga wanda ya mashi albishir. Wannan shine sunna ta rayuwa kamun ta zamo sunna a cikin musulunci. In aka kyautata maka, wani mutum ya kaddama maka wani alkhairi, ko da daga wani shi yake, ɗauki wani abu ba shi, tukuici ake ce mashi. Kaga rigar shi ya cire saboda jin daɗi ya ɗauka ya ba wanda ya kawo mashi labarin cewa Allah ya karɓi tubansu. Wannan yana daga cikin kyautatawa. Ba a aiko mutum rubama ya wahala ya zo ya kawo maka wani abu wanda yake babba ko na alkhairi, ka yi ka wabba ka sanya an yi ba, kamar alkhairi bai zo maka ba. Wannan bai daga cikin ɗabi'an mutanen kirki. Ko kaɗan ne ɗauki ba da, in rance ne ma ranta ka bashi tukwici, zai ji daɗi, kuma Allah zai baka lada, kuma zai ga cewa ka yaba abin da ka yi. In ma zai kai ma wajen wanda ya maka abin ya gwada mashi, zai san cewa ka ji daɗin abu. Sannan kuma ya halitta mutum ya ari kayan wani ya sa. Nan ya ari kaya da ya ba da nashi. To wannan duka abubuwa ne wanda hadithai suke, wannan hadithi yake karantar da mu, wanda ba ya isa mu ce min bibiye su duka, amma dai lokacin da muke tafiya daman muna faɗan wasu ababa, don haka za mu iya mu ƙara. To za mu ci gaba da wannan hadithi na gaba. Wa am an Abi Nujayd, sai al-Imam an-Nawawi ya ce bi dhammin nun, Nujayd, wa fath al-jim, Nujayd, kamar yadda kuka ji. Imran ibn al-Husayn al-Khuzai. Imran ibn al-Husayn ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Managarta, wanda wani daga cikin tabi'i ya ce a gari kaza bai ji wanda ake faddalawa akan Imran ibn al-Husayn ba cikin sahabban Annabi. Shine ma'abocin hadithin salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan, fa in lam tastati' fa ala jamb. Shi wannan Imran ibn Husayn ya rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama annam ra'atan min Juhaina, wata mace daga cikin mutanen kabilar Juhaina, Juhainiyya min Juhaina, Juhaina Fu'aila. In ka zo ga wanda za ka danganawa da shi sai ka ce Juhani. Ɗaya daga cikin a'imma na haram akwai Aljuhani, wani mai daɗin murya ƙari'i, ana ce mai ko Abdallah wane ne Juhani, nisbar shi kenan. In mace ce a ce Juhainiya, saboda Juhaina ne. Duk abin da yake ala wazni fu'aila, in ka zo dangana shi ga wani abu zaka ce fu'ali, to ina ya take? Haka abin da ke ala wazni fa'ila, in ka zo dangana shi sai ka ce fa'ali. Yanzu Hanifa sai ka ce Hanafi, Juhaina sai ka ce Juhani, ina ya ɗin sai a shafe ta. Aqida sai ka ce aqadi. Wannan shine Ibn Malik yake cewa fu'aliyun fi fu'aliyun wa fu'aliyun fi fu'ailatin hutim wa fa'aliyun fi fa'ilatin tazim. Wai in ka zo da abin da yake gina akan fu'aila wa fu'aliyun Juhaina fi fu'ailatil tuzim, haka ina ga baitin yake. Wai fu'aila in ka zo dangana abu wanda ke akan fu'aila sai ka ce fu'ali, wa fa'ilatin wa fa'aliyun fi fa'ilatin hutim. In ka zo dangana abin da ke ala wazni fa'ila, aqida, hanifa, to za ka gina shi ne akan fa'ali. Wannan mace ce daga cikin ƙabilar Juhaina, imra'atun Juhainiyya, Juhaniyya, atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa hiya hubla min az-zina. Ta zo tana ɗauke da ciki, ciki na zina. Kakkumanta muna cikin babi ne wanda ke magana akan tuba. Faqalat ya Rasulullahi asabtu haddan. Tace ya kai ma'aikin Allah, asabtu haddan, na samu abin da zai sa a yi mana haddi, fa aqimhu alayya, annabi ka tsaida mana haddin nan. Fada annabi sallallahu alaihi wa sallama waliyaha, sai annabi ya kira wanda yake dan uwanta, wanda ke majibincin lamarinta. Faqala ahsin ilaiha, ba tana da ciki ba, je ka kyautata mata. Fa idza wada'at fa'tini, in ta haife cikin ta ka kawo ta, ka zo da ita. Fa fa'ala fa amara biha nabiyullahi, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan ta haife cikin an kawo ta, za mu yi bayanin riwaya a nan. Fa sai annabi ya umarni, fa shuddat alaiha, sai aka daure ta. Fa shuddat alaiha thiyabuha, aka daura mata kayanta, aka mace mata kayanta. Thumma amara bi rajmiha, sannan annabi ya umarni a jefe ta. Farujimat, thumma salla alaiha, sannan annabi ya mata salla. فقال له عمر تصلي عليها يا رسول الله وقد زنت؟ تاي زنا إن ذاك يمت صلى.
Qala laqad tabat tawbatan law qusimat bayna 70 min ahli al-madina la wasi'atu. Annabi ya ce ta yi wani irin tuba wanda da za a raba wannan tuban ga masu laifi guda 70 daga cikin mutanen Madina, da wannan tuban da ta yi ya isan masu. Wa hal wajadta afdala min an jadat bi nafsiha lillahi ta'ala? Shin azza wa jalla, shin kai ka samu wani abu, inji annabi ke ce ma Umar, wanda ya kai ta ba da kanta, an jadat bi nafsiha, ta ba da ranta kyauta saboda Allah madaukakin sarki? Wannan juhaniya, wannan mata zina ta yi, sai ta zo ma annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya rasulullahi, ana hubla min zina. Wannan ke nuna maka masu laifi daga cikin sahabbai ma sun fi ire-iren masu laifi ma. Zina ta yi, amma ta san laifi ta yi, ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama ta faɗa mashi. To ga matsala ta fiqh. Kai in kai irin wannan abubuwan ana shari'ar musulunci, wajibi ne ka zo ka ba da labari. Ma'iz ya yi hakan. A ƙarshe dai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk wanda ya samu wannan mugun abu wanda abin da aka hana ya yi, in ya zama na Allah ya sitirce shi, to ya yi riko da wannan sitircewa ta Allah. Ba dole sai ka zo ka faɗi ka yi abu kaza ba. Amma ita haka ta zaɓan makanta, ta zo ta ba annabi labari cewa ina da ciki na zina. Annabi ya ce anti a wata riwaya. To wannan anti ɗin sai fuqaha suka ɗauki wani abu ciki wanda yake mai amfani, wanda in ba shi wannan hadithin ba za a yi ta bankaura a kasa gane gaskiyar al'amari. Mace in ta yi zina tana da ciki, cikin kuma ƙarami ne. Shin wannan ciki saboda kunya, gudun abin kunya, za a iya zidda wannan ciki? Tunda dai maniyyi ne, bai riga ya kai ya girma ba ko ya zama tsoka ko ya zama kashi, a'a, sabon ciki ne aka je aka gwada aka gani. Gudun abin kunya za a iya zuwa a zidda wannan ciki? Ka san mutane kunya ta duniya suke gudu, amma ta lahira ta zo in tana so. Da zina wanda aka ɗauki ciki da zina wanda ba ɗauki ciki ba duka ɗaya ne, amma mutane gudun ciki ake saboda wannan kunya ke bayyana. Da ma a ce mazan ke ɗaukar cikin, duk in ka yi zina kawai sai ka ɗauki ciki ba, da abin ya fi daɗi. To haka haka yanzu in ya zama na ruwa ne kaɗai, ciki ne sati guda, ciki ne sati biyu, kaga ba a kai ga busa rai ba ko? Shin wai za mu ba shi hukuncin rai, shi kuma ba a kai ga busa rai ba? Wannan ruwa ko za mu ba su hukunci na maniyyi wanda azal wanda sahabbai ke yi na su zudda maniyyi wajen mahaifa, sun rinka yi, annabi bai hana su ba. To wannan sabon ciki za mu ba shi hukunci na wannan maniyi wanda ana iya azidda shi wajen mahaifa, ko kuma za mu ba shi hukuncin rai, shi dai ba rai ba ne. Wannan sai ya sa waɗansu malaman suka ce saboda gudun abin kunya, shi ma mutuncin ɗan adam abin kiyayewa ne, in dai bai kai lokacin da za a bosa rai ba ana iya azidda. Kai kanka za ka ji abin baka natsu ba, amma wani dalili gare ka?
In ka ce rai ne, sai a ce ai ba Musa mishi rai ba. Ya yi kusa ga maniyi wanda ake ziddawa kamin ya shiga mahaifa. To wasu malaman suka ce bai halitta a zidda shi. Me suka dogara da shi? Wannan hadisi. Riwaya ba ta zo da anti ba wannan, amma a wata riwaya sai da annabi ce anti, ta ce eh. To anan ne malamai suka ce inda cikin ta babba ne ko tana da hijabi, mai ciki in ta yi tsaye ana gane tana da ciki. To tunda annabi ya ce ke, suka ce ya nuna cikin ma bai girma ba, bai hito ba. To kuma annabi ya hana a jefe ta, a yanke mata hukunci na rajmu, saboda wannan cikin na tana ɗauke da wannan cikin. Kuma annabi lam yastafsil, bai tambaye ta cikin naki sabo ne ko tsoho ne ko tsakatsakiya ne ba. Kenan sai malaman usulin fiqh suka ce wa tarkul istifsal fi qadaya al ahwal ma'a qiyam al ihtimal yunazzal manzilat al umum fi al maqal. Wannan ciki yahtamil ya zamo ciki ne wanda yake dan ƙarami, sati ɗaya, sati biyu. Yahtamil ya zamo ciki ne wanda yake tsakatsakiya, bai dai kai girma ba kamar yadda alama ta nuna. To don haka malamai suka ce annabi sai ya hana a jefe ta tana da wannan cikin. Don haka bai halitta ciki ko ƙarami ne a zidda shi. To kaga irin wannan, in ba haka ba, da in aka zo wajen nemo dalili, da waɗanda suka ce a zidda ɗin nan sai dalilin su ya yi ƙarfi. In ka ce ɗan adam ne, a ce ba ɗan adam ba ne ba, amma busa mashi ne. Menene shi? Maniyi ne, sati guda maniyi ne. To ai mun ga annabi ya ce ana iya zidda maniyi wajen mahaifa ta mace, shikenan sun sha da kai. To amma wannan hadisi da abin da ya kunsa na dukka wajen ciro hukunci shine tarkul istifsal. Annabi bai tambaya ba cikin satin shi nawa, amma ya hana a kashe wannan matar da wannan cikin. Don haka bai halitta a zidda ciki ko ɗan ƙarami ne, a bari a ida sashi. Allah ne ya yi nufin kunya in kunya ce. Don akwai halaye wanda ba na kunya ba ne jama'a. Malaman mu manya za ka ji suna fatuwa da cewa kawai wannan in dai yana matsayin ruwa a zidda shi. ‘Yan ta'adda ne za su iya shigowa gida saboda ƙarancin tsaro su yi karɓi kuɗin mai gidan, wani lokaci su kashe shi, wani lokaci su yi zina da mata gidan, wani lokaci su rinka haɗa wasu suna zina, ‘yan gidan da kuma wanda suka taho da su, saboda fakewa ta tsaro. Amma wasu wurin ko ce masu aka yi su yi za su yi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba su awa 24 sai sun zamo ga hannu. Wasu wurare ababen da ake yi a irin wuraren mu ba a yin su a wasu wuraren. Ko da kake tahowa an ga inda ka shiga, yaya ka shiga, yaushe ka taso, ina ka tafi. To ire-iren waɗannan kaga sai ka ga tausayi yana zo maka. Yanzu ga malam ya ce shi ma yana tare da waɗancan malaman namu cewa irin wannan in yayi kawai a zubar da shi. To ka dai ga hadisi abin da ya nuna, yadda malamai suka ciro hukuncin cewa ba a zidda shi. Sai su zo su yi aika-aika. Wannan matan wani lokaci abin da suka yi za a iya manta shi, amma in sun barta da ciki, wannan ɗan in aka rinka ganin shi gaya a fili, wani mugun abu ne daban. To amma kaga abin da malam ke son ya ce ɗin nan ne, yanzu al'amari ya zo na rayuwa ya sa ba ma a kaiwa ga haka. In dai suka zo suka yi wannan abu, akwai magani wanda da an ba ta dama ba za ta ɗauki cikin ba. Daga inda suka yi abin Aka ba ta shi kenan zai zube ya zamo inda ya zamo. To kaga wannan shi wannan nau'i ne na azl kenan. Wannan magani na hana ɗaukar ciki, wannan wani abu ne daban. Daman bai riga ya zamo cikin ba, za a zidda shi kamun ya shiga cikin mahaifa. To don haka irin wannan hanya ta rufe na a rinka ganin ta ɗauki ciki, ciki kuma na ɗan ɗan banza. Ka ga ɗan nan ka rinka tuno wanda yi wancan abin shi ne kuma mata. To ya za ka yi? Rainon yaron za ka yi ko matar za ka saki? Ahlahuma murru. Ko dai ka saki matan, mene ne lahinta? Ko ka zanna da ɗan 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 iska, yaya zai zama maka a cikin rayuwa? To don haka yanzu zamani da ya zo da wannan, sai a fita daga wannan shikenan. In ma sun yi abun karewa, sai a sha magani shikenan. Allah ya tsare mu, ya tsare iyalanmu, ya tsare mamu dukkan wanda suke damu. A nan kuna gani Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ta je ta reni wannan cikin, sai ta kawo yaro ta haifi. Annabi ya ce ta je ta shayar da shi. Da ta shayar da shi, ta zo da shi yana cin abinci. Kadiba ka gani ba, ta san kashe ta za a yi. Ta je aka ce ta je har ta haifi, ta haife, ta zo ta kawo ta dawo. Annabi ya ce ta je ta rene shi har ya zama na ɗanya abin nan. Kaga nan da sai ta sha kwana kawai. Kuma da yaron ya kai ga cin abinci ta zo da shi, saboda ta yi niyyar tuba. To a wannan lokacin Annabi sai ya yi umarni, fa amara biha nabiyullahi, ma'aikin Allah sai ya yi umarni, fa shuddat alaiha thiyabuha, sai aka daure mata kayanta ga jikinta, dan koda an jefe ta kai ya zama ta motsa al'aurarta ta bayyana ga mutane. Mata sitir ake masu, jikinsu abu ne mai tsada, sitirce shi ake ko halin rayuwa ko halin mutuwa. Ba a san al'aura ta rinka bayyana. To amma yanzu al'amari ya zo mutane masha Allah abinda suka ga dama suke yi. Kaji ko da ma ga sutura sai a yi abinda za a fasawa jiki ya hito. Da aka ɗaure ta, Annabi ya sa aka jefe ta. Wannan shine hukunci na wanda ya zina in ya taɓa aure, jifa har ya mutu. Wannan jifa ɗaya ne daga cikin ayoyi wanda aka taɓa saukar da su, sannan aka shafe tilawarsu, amma hukuncin yana nan. Wasu mutane suna inkari na rajin jefi wanda ya zina. A jefi wanda ya zina yana daga cikin mansukhut tilawa. Ɗaya daga cikin hukunce-hukunce na Alkur'ani akwai abin da a karatun shi ake shafewa, hukuncin shi na nan. Yana daga cikin ababen da aka shafe shine ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Mace wadda ta taba aure, namiji wanda ta taba aure, in suka yi zina a jefe su har mutuwa. To kaga wannan aya ce wadda ba ta cikin Qur'ani, amma tana nan sahabbai sun haddace ta. To yanzu 'yan zamani sai suka zo suna inkari na cewa babu rajul, ba a jefe wanda yake yayi zina in ya taba aure. Abun mamaki, abun bakin ciki, sai ka zo ka tarda har manyan malamai wanda ake kallo da daraja, wasu sai su tafi akan haka. Yanzu kana ga Dr. Yusuf Al-Qaradawi tare da ababe wanda ya na rubuce-rubuce, shi ma yana daga cikin waɗanda suke ganin babu rajmu a cikin musulunci. Alhali Annabi ya jefe, sahabbai sun jefe. Sahabban suka ji tsoron kan wani mutum ya zo daga baya ya ce babu aya ta rajmu a cikin Alkur'ani. To kaga wannan duka kuskure ne. Akwai rajmu har yanzu.
Hadisi bai inganta wajen shi.
Eh?
Hadisi wanda bai inganta wajen shi ne.
Wani hadisi?
Nawa ga wanda ta yi zina.
In ji waye ce?
Ya ce bai inganta wajen shi Kardawi, bai inganta wajen shi ne ko ba.
Wanda ta yi zina?
Shi Kardawi da bai yarda da rajan ba. Kamar ya ce hadisin wurin shi da ifi ne ko
Wai wannan hadithi wanda ke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je, ga yana cikin Sahih Muslim, sai ce bai inganta ba.
Shi ne nace kawai bai inganta wajen shi da ya ce bai yarda.
Wallahi kai dai kawai ko a baka wai, ko da yake ziyarar su da a baka wai shi sai ka tambaye shi. Almuhim abin da ke da kwai dai, Umar radiyallahu anhu ya ce Annabi zaka mai sallah, zaka mata sallah ta yi zina, za ta yi zina. Annabi ya ce ta yi wani irin tuba da za a raba mutum 70 da wannan tuban ya isa musu, ba ma wai ita kadai ba. Ya ce akwai abin da ya fi na cewa ta zo ta yi kyauta da ranta saboda Allah. Kinan kaga laifi, kowa yana laifi. Abinda Allah ke so in mutum ya yi laifi ya zo ya tuba gare shi. Wannan shine babin da muke cikin shi. Duk wanda ya aikata wani laifi ko min girman shi, in ya zo ya nemi Allah ya mai yafiya, Allah zai yafe mashi. Don haka jaddada tuba, yawaita tuba, kasancewa na yi na koma bai shafar tuba wanda ya wuce. Na yi wani abu na tuba, Allah ya yafe min abu kaza kuma da gaske nake. Wannan in Allah ya karɓai an gama karɓar shi. In gajiyawa ta sa wani abu ya zo ya sa ka ƙara yin wani abu kuma, to wannan abin da kai bai rusa tuba wanda ya wuce. Wancan daban yake, Allah ya riga ya karɓa, wannan kuma daban yake. Don haka ko da yaushe ya kamata ga mutum musulmi ya rinka jaddada tuban shi. Wannan hadisi dai kuna ga yana da hukunce hukunce wanda dai muka ji ya isa. Yana yiwuwa Allah ya kawo wata munasaba wadda za a ci gaba da bayani akan ababen da ya kunsa. Anan za mu dakatawa sai sati mai zuwa in Allah ya yi. Rai sama naltaqi, nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin.